Kai, akwai mutumin da matar shi ta haɗa kai da 'ya'yanta suna cutar da uban. Bai tsufa ba, tsabar yunwa da bala'i da fitina ya fara yawo da sanda. A ƙarshe ɗiyar abokin shi take tana son shi. Aka ɗaura musu aure da shi da ɗiyar abokin. Kahin wata 2 tsoho ya yi wurgi da sanda. Yarinya ta dinga kaɗa mai madara yana sha, tana fasa mai ƙwayaye. Tsoho ashe daman yunwa ne sai ya dinga duka yana tafiya da sanda. Kawai kahin wata 2 tsoho ya wurga sanda. Dama ba ka gane mace tana son ka sai in ka shiga wani yanayi. Ita matar ta haɗa kai da 'ya'yanta suka lubga madiyar kashi har suka je gidan sarki. Sarki ya tambaya ya ce, ina matar taka? Yake ga ta nan. Ce, wannan yarinya amma asiri kamar ta? Yace babu wani asiri, so ne. Yarinya kina so? Tace wallahi ina son abuna. To me yasa kike son shi? Tace diyar shi abokiyata ce, ina zuwa gidansu kullum, ina ga irin cin mutunci da walakanci da tozarci da mammar abokiyata da ita abokiyata da yayunta da ƙannunta suke ma wannan tsoho. Wata ran za a sa mai shinkafa sai ya buɗe babu miya. Shine na tausaya ma tsoho, kawai na ji bari ni in auri tsohon nan in taimaka mishi. Shi yasa kawai na ji ina son shi, kawai zan aure shi. Shekarar shi 60, shekarar ta 18. Yarinya mai hankali ce. Kawai yarinya ta ƙwace tsoho, kawai ta maida shi mutum. Akwai matar da ta takura wa mijinta, aka yi katar ya samu wata zawara mai hankali mai ɗan kwari-kwari ya aure ta, sai ya koma wancan gidan. Ba ana kwana 3 ba, sai da ya wata 3 bai zo gidan ba. Wata 3 ya bai zo gidan uwar gida ba saboda masifarta. Uwar gida ta ga bai yiwuwa, ta ce ma ɗanta, ka je ka nemo babanka. Yaro da ya zo tar da baban shi ya ce, mamma, baba bai dawo. Aka yi katai, lokacin da ya zo tana sa mai abinci a baki yana ci, ta ga uban ya yi bulbul ya gyaru. Ta ce, mamma, wallahi irin walaƙanci kike baba, ai Allah bai dawo. Ke ce wai za ki ƙirƙiro ma kanki matsala, kina cutar da miji. Miji fa ba abin cutarwa ba ne. Ku shiga musamman Hausawa, ku shiga taitayin ku. Mafi yawanci Bahaushe yana wasa da harkar aure. Eh, na faɗi wannan ƙarara saboda mu gyara. Eh, mafi.